وروى أبو هريرة رضي الله عنه النبي عليه الصلاة والسلام قال: ما من أيام أحب إلى الله أن يعبد فيها من عشر ذو الحجة، يعدل صوم كل يوم منها صيام سنة، وقيام كل ليلة منها قيام ليلة القدر. وفي الأمر أن موسى عليه السلام قال: يا ربي دعوت فلم تجب دعوتي، فعلمني شيئا أدعوك به، فأوحى الله تعالى إليه: يا موسى، إذا دخل أيام العشر من ذي الحجة قل لا إله إلا الله أقضي حاجتك. قال: يا ربي كل عبادك يقولها. قال: يا موسى، من قال لا إله إلا الله في هذه الأيام مرة، في هذه الأيام مرة، ولو وضعت السماوات السبع والأرض السبع في كفة الميزان ولا إله إلا الله في كفة الأخرى لثقلت ورجعت هذه المقالة عليهن جميعا. Yace an rawaito hadisi daga Abu Huraira, shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata rana da Allah subhanahu wataala yake so bawaye bauta a cikin ranan face waɗannan ranaku guda 10. Allah ta'ala yana so, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, bawaye bauta a cikin wannan kwanaki guda 10. Domin ba baki shi Allah ta'ala bai hore mai je a zace ma'ana ɗakin Allah ba yi aikin haji, to kai ma anan ka yi ibadu domin ka samu falala. Ma'ana ga alhazai can sun tafi aikin haji za su samu falala babba, to kai ma nan idan kai na filfili, kai azumi, kai kusa wani ibada, kai ka samu lada da yawa a wajen Allah. To shine ke cewa ita shi azumi a cikin wannan kwanaki guda 10 daidai yake da azumin shekara guda. Yau idan kai azumi ɗaya ga watar, Allah zai baka ladan shekara guda. Gobe idan kai azumi ga wata, Allah zai baka ladan azumin shekara guda. Jibin kai uku da wata, Allah zai baka ladan shekara guda. In kai azumi rana 4 har zuwa rana kwana 9 nan, ma'ana na shekara 9. To shi da ce tsayuwa kuma mutum ya tsaya ya tsayuwar dare a ciki, ya sami minti 10 ko 20 ko 30 ko awa 1, ya wasu nafilfili ko wani isgifari ko salati da tsayuwar dare ko karatun alƙur'ani, to Allah zai sa a rubuta kada ka cikin waɗanda za su kwana suna ibada. To daidai da wannan shine daidai da za ka samu ladan kamar lailatul qadr, kamar ka samu tsayuwa lailatul qadr, Allah zai baka wannan ladan. To muna samun falala darajoji a shekara manya-manya a kwanaki guda 10 da na Ramadan da kuma na Zulhijja, saboda ka sai a dage. To shine ce Annabi Musa alaihi salam ya ce, ya Ubangiji, na roƙe ka amma ba ga an samu abin da roƙe ka ba, ina so ka bani wani abu wanda zan roƙe ka da shi, ka ban karanta misali kamar Allah ya bashi wani ismul azam. Sai Allah ta'ala mai wahayi ya ce, ya Musa, idan aka shiga kwanaki 10 na Zulhajji nan, to ka ce la ilaha illallah, zan biya ma buƙata. Kawai ya ce la ilaha, Allah zai baka da shi. Sai Annabi Musa ce, ya Ubangiji, dukkan bayan kama suna faɗan wannan kalma, domin gaba ɗaya duk annabawa, ma'ana Allah ta'ala duk ya aiko su ne akan su kirawo al'ummarsa su ce la ilaha illallah, su yi imani da Ubangiji, sai da bautan gunki, su tsaya akan duk abin da Allah ya aiko da wannan annabin da shi. Sai ce suna faɗa wannan kalma. To shine annabi shine Allah ta'ala ce, ya Musa, duk wanda ya ce la ilaha illallah a wannan ranaku guda 10 na Zulhajji kafa ɗaya, wannan la ilaha illallah, in ka ce la ilaha illallah, duk wanda faɗa sau ɗaya a wannan kwanakin, da za a ɗauki wani la ilaha guda ɗaya a ƙaddara yayi 1000 ne, a ɗaya kawai za a ɗauka a ba sauran a sa ta, da za a sa ta a cikin samman bakwai wani la ilaha illallah, sannan za yawa da za a sa samman bakwai da ƙasar bakwai a kawo mizani wanda yake mizani mai abu guda biyu, ya zama nan a ɗora la ilaha illallah, nan kuma a sa sammai da ƙasa a ɓangaren. To saboda la ilaha illallah tana ɓangare ɗaya, sammai da ƙasai suna ɓangare ɗaya. To da la ilaha illallah nauyinta, wannan kalmar da ka faɗa guda ɗaya, nauyinta zai rinjaye sammai da ƙasai. A ɗauko sammai da ƙasai da duk abin da ke ciki a sa a mizani ɗaya, a ɗauko la ilaha illallah ƙafa ɗaya ba ƙafa duba, ta rinjayi sammai da ƙasai, ma'ana saboda girmanta a wajen Allah, saboda nauyinta a wajen Allah. To saboda ya kamata idan kwanakin su zo mu yi wata la ilaha, ko da mutum kulle dinga la ilaha illallah yau ya dubu, gobe ya dubu, har kwana 9.
Tunda gashi Allah ya ce ma Annabi Musa guda ɗaya ma tarin jaye sabai da kasai, kuma guda ɗaya fa da Allah zai biya bukatarsa. To sa samu ne ya zama nuran ala nuran, nuran ala nuran, ya zama zaka yi Allah a ce kai istighfar 1000, kai wanka, sannan kuma kai salatin annabi 1000, ma'ana ka sa kaya, ka sa turare, sannan kuma kai da Allah 1000 da ka ji fada Allah, sai Allah ya karɓe ka. In sa samu a ce a ɗauki wannan guda uku, istighfar 1000, salatin annabi 1000, la ilaha 1000, har kwanaki su kare. Amma shi a wannan ruwayar la ilaha illallah Allah ya ce wa Annabi Musa kafa ɗaya. To shine ya zama da la ilaha ta rinja. Waru an ibn Abbas an annabi alayhi salatu wassalam annahu qala al yawm allazi ghafara Allahu fihi Adam alayhi salam awwala yawmin min zil Hajj, man saba zalika al yawm ghafara Allahu lahu kulli dhanbin. Abdullahi bin Abbas ya ce ranar da Allah ya gafarta ma Annabi Adamu zunubansa, da Allah ya ce fatalaqa Adam ya rabi kalmatin fataba innahu tawwabur rahim, da suke tace suna ta suna qala rabbana zalamna anfusana, qala rabbana, da shi da Hawa. To saboda a wannan rana Allah ya gafarta masa zunubansa, 1 ga watan Zulhajji Allah ya gafarta masa zunubansa. To a wannan rana ne duk wanda ya azumi a wannan rana 1 ga wata na Zulhajji, Allah zai gafarta dukkan zunubansa, kamar da gafarta ma kakan mu Annabi Adamu alaihi salam, ma'ana shine Abul bashari, ma'ana dukkan wani mutum. Saboda haka wanda ya azumi a wannan ranar, kamar da Allah kakan mu Annabi Adamu Allah ya gafarta zunubansa a wannan rana 1 ga watan Zulhajji, to shi ma Allah zai gafarta masa. Wal yawm sani, Abdullahi bin Abbas ya ce a rana ta biyu istajaba Allahu da'a Yunus alaihi salam. A wannan rana 2 ga watan Zulhajji ne Allah ya amsa ma annabi Yunus dan mata, ma'ana addu'arsa. To shine zama fa aka min badan hut, shine Allah ta fitar da shi daga cikin kifi. Lokacin Annabi Yusuf dan mata Allah ce je musu wa'azi, yana zuwa yi wa'azi, yi wa'azi suka yi. To shine Annabi Musa, shine annabi Yunus dan mata ko sai ya fito, yana fitowa shine shiga kwale-kwale, yana shiga kwale-kwale, to shine sai ya zama kwale-kwale dinga tangal tangal ta ga saboda wannan laifi da Yunus yi. Sai suka ce ai ayi ƙura. To shine Allah ce Allah ke wasu na sai kica fasaha ba suke ƙura. To fa kada min al-mudahari, sai annabi sai zama ƙura ta tarin jaye shi. To shine aka ce tunda kai ne kai wannan laifin ko ka tsirga. Saboda annabi Yunus yana tsirgawa cikin kogi, sai Allah ce faltaqamahul hut, sai kifi ya haɗe shi, wa huwa muliyim, yana mai zargin kansa. To fanada fi zulumati, shine Allah ke ma'ana sallallahu rasulullahi bakita wa zannun iza mugadiban fa zanna Allah na qadari fanada fi zulumati Allah ila illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. To Yunus dan mata sai ya zama kifi haɗe shi, sai Allah ce wa huwa mulayim, mai zargin kansa, yana cewa yana ta kira fanada fi zulumati, yana kira ga duhun dare da dare ne, sannan kuma ga duhun cikin kifi, ga duhun ruwa, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa tai. To ranar da an ci kwana 40 a cikin kifi, to ranar da ya fita Allah ya ansa masa addu'a sai na tai, shine 2 ga watan Zulhaji ya fita, sai Allah ya fitar da shi daga cikin kifi. To shine Allah yake cewa falaula annahu kana minal musalla, wa annabi sai aka ce masu tasbih ba, wallahi la labisa fi badani ila da na bashi a cikin kifi a zaman kabarin sa saboda wannan abin da yi. To na ga kai kullum kake saban Allah, amma kai Allah ya ƙyale to kai ka sani fa ba kai ba ne saboda girman annabi Muhammad. Annabi Yusuf dan mata laifi ɗaya, amma Allah ya bashi a cikin kifi sai da ya zama kamar dan tsako, ya zama ƙarami. To shi Allah ya ce fa na bazana bil arai wa huwa saqim. Saka shine ya zama kifi ya ji haɗe da shi a gefe. Ta Allah ce wa ambatna alai shajaratin min yaqdi. To sai ya zama Allah ya tsiro mai da wani ɗan duma haka, ma'ana sai ya zama yayi mai inuwa. Sai Allah ya salla da wata bariya tana zuwa tana shan ruwa, sai kuma carab nonanta a baki annabi sai dinga sha. Sai da ya wasu kwanaki a nan, sai da ya zama ma'ana annabi Musa ya dawo yadda yake. Sannan kuma Allah ta'ala ce wa arsalnahu ila mi'ata, ka koma garin nan fiye da mutum 100,000 ko kuma 100,000, saboda ka koma kai ka ce da kiransa. To saboda a wannan ranar Allah ya amsa masa addu'a. To shine duk wanda ya azumi a wannan ranar zai zama kaman ya bauta ma Allah shekara guda ne, kuma bai taɓa sabon Allah ba shekara guda. To haka Allah ta'ala zai bashi wannan duk wanda ya azumi, ma'ana a rana ta 2 ga watan Zulhaji, ranar da Allah ya ansa addu'ar Annabi Musa, inji Abdullahi bin Abbas. A rana ta uku Abdullahi bin Abbas yake cewa allazi istajaba Allahu fi du'a Zakariya alaihi salam. To a rana ta uku ne Allah ta'ala ya ansa addu'ar Annabi Zakariya alaihi salam. Saboda Annabi Zakariya a ranar 3 ga watan Zulhajji ne ya ɗaga hannu ya addu'a da ya ga Maryam, mana ya ba ta tasbihi, Tana ta tasbih, ta kai wani mukami a wajen Allah. To shine ana kawo mata mace daga gidan aljanna. Shine kice ya Maryam anna laki haza, ina kika samu nan? Qala ce huwa min indillah, wannan abinci daga halar zatin Allah, Allah ke aiko mala'iku su kama. Inna Allah yarzuqu man yasha bi Allah la azza ba ba ta sha wahala ba, ko sai Allah ta'ala ya sirme mala'iku ke kama ta. To sai Allah ya ce hunalika da Zakariya, annabi Zakariya daga hannu ya ce rabbi habli min ladunka zuriyatan tayyiba, Allah ina so ka bani da, domin ga wata nima an zo an kawo min ita, na ba ta tasbihi, ta yi ba har ta kai mukami a wajen Allah, ana kawo mata ma'ana abincin gidan aljanna. Saboda ka nima habli min ladunka zuriyatan tayyiba, Allah ka bani yaro tsarkake, innaka sami'ud du'a, domin kai mai asa addu'a ne. To a wannan rana 3 ga watan Zulhajji ne wannan addu'a. Sai Allah ce fa nadatu mala'ikatu, sai mala'ikatu amsa anna Allah yubashshiruka, Allah yana ba bishara bi Yahaya, ya baka ɗaya, musaddiqan bi kalimati min Allah, wannan yaron ya yana gaskata kuma Allah, wa sayyidan wa hasuna, zai shiga mutane ko zai hasuri ba zai kula da mata, ma'ana hai mutum zai aura, wa nabiyyan min salihin, cikin annaba manya manyan annaba. To shine a wannan rana 3 ga watan Zulhajji ne annabi zai daga wani addu'a. To shine duk wanda ya azumi a wannan rana, shi ma Allah ta'ala zai amsa addu'a sa. So haka sai mu tattara addu'o'i a 3 ga wata, duk mu zuba ma Allah su gaba ɗaya, duk a roki Allah.